To, kamar yadda nake cewa, sorry, da Hausa zan yi. 'Yan jihar Kaduna waɗanda suke ɓangaren siyasar Malam Nasiru, a gaskiya akwai abubuwa da suke faruwa 'yan kwana-kwanan nan, ko ce 'yan tun ma bayan zaɓe primaries da aka yi zuwa yanzu, wadda mun ɗauka kamar ku ya ku za ku iya kintsa kanku, ku shirya kanku. Manya daga cikinku mun ɗauka za su iya tattara na baya ko ƙanana. Idan ce ƙanana, ina nufin wato mabiya, a ga yadda za a shirya ku ku gyara gidanku. Amma abin da yake fitowa kwanan nan yana nuna cewa lallai 'yan jihar Kaduna ba za ku iya haɗa kanku ba, musamman waɗanda suke ɓangaren adawa na jihar Kaduna yanzu. To, na farko, idan kuka dubi title ɗin wannan video ɗin ko live nan, na sanya cewa na ba shi sunan cewa "Malam will survive this in Allah da kuma he will triumph." Wato yanzu ne ni a nawa fasara nake cewa Allah ya san me yasa bai fito da Malam ba kafin yau. Da Malam ya fito kafin wannan lokaci ko kafin zaɓen primaries, da wasu abubuwa da suka bayyana yanzu da watakila da ba za su bayyana ba. Amma tabbas Allah cikin hikimansa ya san me yasa. Za ku ji ina ambaton Allah saboda dukkan mu bayi ne waɗanda suke rayuwar mu duk ya ta'allaka da irin hukuncin da Allah zai iya yi. So shi yasa dole ne na dogara ga Allah ina wannan magana. Na farko, wato abin da ya sa, bari in sake jaddada waɗanda suke mamakin ina ne alaƙata da Malam ya taso. Wallahi a faɗin Najeriya, faɗin duk siyasar Najeriya da mulki da duk wani abu da ya kamata, tun da Allah ya ɗora ni a social media platform, nakan bibi aƙidan mutum in ga cewa idan mutum na da wani daraja ko wata kima, wato ko da a ilmance ko da a yadda yake gudanar da al'amuransa na yau da kullum, nakan ba wa wannan mutumin, ko ya san ni ko ban san shi ba, nakan ba shi daraja wadda ko da ban iya haɗuwa da shi na gaya masa ba, ina iya tsayawa akan ina kare shi ko ina taimaka masa shi ma ya ga cewa ya tsaya yana gudanar da abubuwan da yake saboda taimakon al'umma gaba ɗaya. Wannan shine abin da ya fara haɗan da Malam. To, na yi mamaki na cewa mutane sun ɗauka kamar duk ɗan adam da ya fito yana iya ƙoƙari, musamman waɗanda kan iya fitowa su miƙa irin ajiya da Allah ya musu na tabbatar da cewa su ma sun shiga fagen ko da siyasa ko fagen mulki ko ma fagen menene, suna ba da gudunmawansu. Mutane sun ɗauka cewa waɗannan mutanen mutane ne da ba 'yan adam suke ba. Wasu sun ɗauka kamar so suke a ce Malam Nasiru El-Rufai mutum ne da baya kuskure, mutum ne da baya kaza. Ba haka ba ne. Wannan kuskure ne mu kanmu muke yi idan har muna tunanin wani ɗan adam shi ya zama a kurakuransa shi kenan sai ya zama kaman za a masa hukuncin kisa da shi. Wannan shine abin da nake ganin mutane suke nake ganin raunin mutane da shi. So saboda haka yau Malam da abin da Malam ya yi a rayuwa, da irin, ina magana Malam Nasiru ne, da irin abin da Malam Nasiru ya yi a rayuwa na kwatanta gudanar da shugabanci, da irin kurakuran da Malam ya yi, hukuncin da wasu suke ɗauka su yi masa a yau, to ina tabbatar maka ko bandit ɗin mutane ba sa masa irin wannan hukunci. Wa iyazu billahi. Sorry if na ce wa iyazu billahi. Please, if you're a Christian, don't think I'm converting this conversation into wani addini. A'a, expression ne da na saba a matsayina na wanda yake musulmi. So but abin mamaki shine yadda siyasar Kaduna take rugujewa. Idan na ce siyasar Kaduna take rugujewa, wai sai ka zama yau dan anshin shata ko kuma dan bambadanci kafin yau ka zama mutum a Kaduna. Abin mamaki ne, mukarraban Malam gaba ɗaya kalilan ne suke tsaye da kafarsu saboda kai Malam baya nan. Wannan irin abin da aka gani ne a zamanin wasu daga cikin, ko in ce wani shugabanci da suka gabata a baya. So da yawa ɗan adam yana da kuskure, ko in ce so da yawa ɗan adam bayi da haƙuri na talauci, yana da saurin gajiyawa, Na tabbatar da cewa abin da ya gina, in an gina ne saboda Allah, idan na ce saboda Allah, ina nufin an gina ne saboda al'umma, don taimakon al'umma. Ko da siyasa ake, ana yi ne don taimakon al'umma. Yau idan an samu kalubale, to sai menene? Ita rayuwar kanta ba ciki take da kalubale ba? Waɗanda za su fito suna hukunci, ku kyale su su yi hukuncinsu. Amma abin kunya ne wai a ce jigajigan da suke ana tunanin su ne suke tsaye a jikin malam, wai sun ebi jiki saboda ƙananan maganganu. Wallahi na san, kar ku ɗauka ni ba ɗan jihar Kaduna ba ne, ina bibiyan kusan komai. In dai siyasar Kaduna ne, in dai gidan malam ne, in dai abin da Uba Sani yake gudanarwa ne da mulkinsa, wallahi ina bibiyan komai. But ba komai bane zan fito yi magana a nan. Amma abin da yasa ne wannan bidiyo din, takaici nake ji wai saboda malam ya shiga wannan hali, wasu da suke su suke banga-banga, suke bankaɗe mutane da ƙirjinsu da bakinsu, wai yau su ne suka samu wai sun bar gidan malam ko kuma sun bar malam. A'a, har ma videos ko in ce audios na fitowa ana wasu kalamai. To bari ku ji, duk wani shugaba in ya kai shugaba, sai Allah ya jarabce shi. Duk mutum ya kai matakin da ya kai, wallahi sai ya ga jaraba iri-iri. Hukunci da ake yi shine babban illa. Idan kun ɗauki waɗanda suke maƙiyan malam ne na fil azal, waɗanda su dama, Allah na tuba, ko a ce uwa ɗaya za su fito, akwai waɗanda kawai dama maƙiya ne haka suka kasance. To idan za ku ɗauki irin tunaninsu da gudumawarsu da suke bayarwa, irin nasu gudumawar kenan ko, idan kuka ɗauka ku ce za ku yi wato menene, za ku yi hukunci da shi, to ina tabbatar muku, wallahi tallahi za ku ji kunya a gaba. Saboda ku ɗauki darasi a baya. So let me touch some of these issues. Yanzu misali, na nesa ne fa suke ganin darajar malam, na gida dama ba sa ganin shi. Tunda mun ga alama, da mun ɗauka a cikin gidan akwai waɗanda suke nan ko da ruwan zafi za a zuba musu, wallahi ba za su jaye jiki ba. Amma yau an waye gari waɗannan mutane wai sun ɗauka wai cewa malam baya nan. A'a, ni an je na ɗaya tukuna. Kun manta cewa jihar Kaduna, gwamnatin Uba Sani za ta iya ƙoƙarinta na yadda za ta raba ku, yadda shi kansa ya raba kansa da malam, haka zai ci gaba, zai amfani da dukiyar gwamnati da dukiyar ƙasa, ko ma menene ya shiga hannunsa, zai amfani da shi ne ya jaye ku. Amma kun manta da wannan. Sannan ƙaramin jaraba in ta zo muku, sai duk ku birkice, duk ku watse. Wannan abin kunya hayo shi. Kamar yadda na ce, let me touch some of these issues. Kun tashi, wasunku suna blaming families ɗin malam. This is a victim family, right? Suna cikin halin da suke ciki, an ɗauke ubansu. Amma ƙananan zantuttuka da ke fitowa a gidan siyasa shine kowa sai a nemi wa za a tura blame. Don me? Da yaran malam da matan malam kuke, idan kun san cewa ku ba za ku iya riƙe ba, me yasa in the first place tun da can da kuke neman kama kafa malam kuke bi ta gida, ta cikin gidan, ko kuma kuke bin wajen matan, ko kuma ku bi wajen yaran? Idan kun san dama ba za ku abin nan ba. Waɗanda suka daɗe da malam, eh, suna da alaƙa da malam. Ashe zama dama ta neman ticket ne ko kuma ta neman menene? Bai kamata wani abubuwan mu zo da shi nan ba. I'm not going deep into the details, amma blame game cannot solve this problem. Trials kuma, wallahi sai an ga trials da ya fi irin wannan. Amma the problem is weaknesses ɗinku ya bayyana da sauri. Duk wanda yake tunanin cewa he will get to any position, he will be exalted in any position without trials, wallahi ƙarya ne. That person is not ready a rayuwa. Annabawa, mutane da suke wa Allah aiki, an ga yadda suka ƙare a rayuwarsu. Sun kasance jarabawa ya ci su wasu, wasu kuma sun sha bayan sun yi jarabawa, wasu kuma dama 'yan gata ne. These are lessons for us to learn. No, babu individual da rayuwarsa za ta tafi irin na wane. Kowa da script ɗin da Allah ya zayyana masa. Now, if this is the case, why on earth manya-manyan 'yan siyasa waɗanda suke ƙarƙashin malam kun kasa jurewa, kuna nan kuna ta ba kanku kunya a fili? No, let me advise. It is not late ku gyara tsayuwarku. Arziki, wallahi, don't think is your smartness da kake samun position a siyasa. Don't think is how sharp you are that you think you're getting away with the things you're getting away in politics. It's a lie.
Duka these things are part of what God has destined, God has scripted, but all you need to do as human being is to walk your path through your own destiny. Ƙarya ne. Now, what am I saying? I'm not discouraging you to do the best you can give to yourself and the society, but I'm trying to let you see that if you cannot stand, why did you insult? Kun zagi su Shehu Sani, su Uba Sani, cewa sun yi betrayed din malam. Yanzu ku kuma me kuka yi? Me kuka yi yanzu? If I may ask, me kuka yi? Me kuka yi? You can't endure whatever challenges. Yanzu in Allah cikin ikonsa ya fito da shi, then what are you guys going to do? Za ku kashe shi ne? Ko kuma a yanzu fatar da kuke shi ne, eh, ana can an garkame shi, za ku kashe shi ne in kuka samu chance? For what? Come on, people. Babban abin da ya sa na fito nake wannan magana, dukkan matsalar Arewa ce. Still again, you see, this is the bigger picture that I have. Dukkan wannan batun yan Arewa ne. Me yasa mu yan Arewa muke da ƙananan tunani ne? Muna da ƙananan tunani. We end up stressing ourselves to the extent that we stress even unborn generation namu. Haba jama'a. You see, I know I am filled of anger and emotions. You can see, wallahi, I'm disappointed ne in what is happening. Ahmed Isa Brekete Family, God bless you. He spoke, I mean, he spoke to every one of us. He said it as it is. Amma wasu sun taso suna, eh, kaza kaza kaza. Let me tell you, if I have my way, zan iya shiga tsakanin malam da 'yan Southern Kaduna in gaya zan yi in daidaita tsakanin su, if I have my way. Wayannan abubuwan da ake, akwai a lot of political misinformation, misconception, da kuma wani selfish agenda na wasu wanda they cajole, they pull the rest to join them in fighting individuals. Akwai su. Wata rana na san history will come back and retract some of these things da aka yi. Na za a yi filtering su waye ne 'yan siyasa da suka haɗa faɗa, su waye ne 'yan kasuwa waɗanda suka nemi saboda selfish interest ɗinsu suka dagula duk ruwan da ake amfani da shi ko ake sha politically. Duk wayannan abubuwan nan gaba wata za su fito. Wallahi wasu mu za ku zo kuna apologist wani, apologist wani, my respect to wani, saboda lokacin gaskiya za ta fito. But ya kamata ni, I feel pained cewa we are distracted instead of actually doing our best to see how we can come together. Za ku yi mamaki wata rana ku ga in dai su Ganduje za su zo su zauna da ɓangaren APC, to ina tabbatar muku, a sorry, ina ce ɓangaren su Abba kenan, sabbin APC ne yanzu. In dai har ku ga yadda abin yake tafiya mana, duk wannan abin faɗa ke fa, duk wannan ribibi ne na gidan duniya wanda bai hana duk a tafi lahira kuma a je a san me za a faɗa a can ba, ga waɗanda suka yadda kenan fa. So, but the point I'm making here is we must be strong enough, we must be strong enough, wallahi, to stand together, ba don wani abu ba, because if we are truly doing it for the people and for our region and for the country and for the continent, dole ne mu tsaya mu rungumi kalubale, challenges ɗin da za su zo. We can't do without challenges. This is my point. So for God's sake, ina za mu je? Arewa, ina za mu je? Let me tell you, I don't know if somebody has seen my write-up da safen nan da na aika na potentials ɗin Arewa. Duk da kukan da muke cewa ƙasar yankinmu ya lalace, an yi kaza kaza, wallahi Arewa is an industrial hub. The future is in the north. Ba za mu, a community of 1,000 person can revive the entire north, in ba ku sani ba. Community of serious minded people, just 1,000 of them can revive this north. Allah, za mu sha mamaki. So we should not give up. So what I'm trying to point out shine, do you realize akwai data da na bayar? In that data, during my research, I discovered that duka potentials when it comes to from agric, if I mean agric, I'm even talking about probably look at what we have from the grains, sorghum, right? Maize and others. Wallahi, Kaduna is one of the leading states inda ake samu highest produce na agricultural abin nan produce zan ce, ko kuma abin da ake nomawa. Now Kaduna is there. In ka koma ɓangaren abin da ya shafi vegetables, right, so tomato da me, Kaduna na ciki. In fact, the recent discovery na Kaduna, Kaduna is going to be the highest, the biggest, I mean the one state with the biggest opportunity in terms of mineral resources. In fact, the latest discovery da aka yi a Kaduna, go there and see what I wrote there. Now, beside that, duk fa bangaren da ka duba na potentials, wallahi Kaduna is on the list. Kaduna ne kadai as a state take da irin wannan potentials din. But look at what we're doing. Tun da wannan gwamnatin ta shigo, ba abin da ake malam, malam, Malam Nasiru, Malam Nasiru. A'a, Uba Sani shi kuma ya zama distracted in ba ya ga cewa malam baya numfashi ba in his own contest politically, shi kuma shi hankalinsa ba zai kwanta ba. Haba, haba, what exactly malam yi da kuke gan dan adam ke so ya masa hukunci? What exactly? Kaduna, ko kuna so mu sa baki ko ba kwa so, garin kazo na zo ne, is a cosmopolitan state. Kar ku manta, jihar mu ce ta arewa gaba ɗaya, ba jihar ku bace, jihar mu ce ta arewa, because me ya gina, me ya bawa Kaduna cibiya? Wannan regional headquarters da aka bata na arewa gaba ɗaya, wannan ne ita ce center mu. Nan ne Ahmadu Bello ya zauna, nan ne ina da haƙƙi a wajen kowane ɗan arewa yana da haƙƙi a Kaduna. Kar ku zauna ku mai da Kaduna kaman wani ƙauye ne irin naku. Gara ku sani, Kaduna nan ne gidan ilimi, ba Zaria University. Kun san menene a Zaria? Duk wani abubuwan, kar ku lalata mana jihar Kaduna, ba ku isa ba. Abinda muke so ku gane shine babu wanda za a dora a shugabanci da bai da kalubale ta kowane hanya. So saboda haka za mu sa baki, za mu tabbatar da cewa abin da ya kamata a samu a Kaduna an samu in Allah da. We will give our best because potentials ajiyar da Allah ya a Kaduna yayi ne ba don ku kaɗai ba. In na ce ku kaɗai ma, wai kalilan ku nawa ne ma duk kuke hargitsa wani abu? Kuma tsakani da Allah, wai kuna yi ne don al'ummar Kaduna ko kuma don al'ummar Najeriya ko Arewa? Ba kuna yi bane don aljihunku. Kalilan irin abin da su malam suka nuna. Malam fa ba da Kaduna ta fara siyasa ba, daga sama ya faro ya dawo gida. So kawai shikenan, da ya je saman ya dawo, shikenan sai ku zo kashe shi. To zai tashi tabbas. Ajiyar da Allah ya masa kun sani, wallahi kun sani, kun sani. Eh, siyasar ku ta gida ta yamutse, ba kwa iya fitowa ku natsu ku gane su waye munafukan siyasar Kaduna. Na ba da na zan ba da wannan assignment din, waye zai iya fito mana da asalin munafukan jihar Kaduna waɗanda suka rikita jihar Kaduna? Menene a ciki? Let's tell ourselves the truth. Shikenan, we just live our lives. Every state in the north is having political issues. Me yasa ba kwa go and start investing, turning the economy of Kaduna? A samu matsala a nan mana. A'a, shikenan an je wajen satar dukiyar ƙasa, shikenan duk sai ku addabi mutane. Duk jiha da kaje, manyan jihohin arewa, wai sai ka ji ana faɗa wai akan siyasa. Ai Ganduje ne da Kwankwaso, a Kaduna Uba Sani ne da wani. Ka je wani state din, a'a, Goje ne da wani. A'a, ka je can, ka je. No, this is rubbish, for God's sake. Kuma duk arewa ake wannan abu. Ku je kudu ku gani, wani gwamna ne yake fighting wani gwamna a kudu, tsohon gwamna ko abin nan? So please, Arewa, let us wake up. I'm so sorry for actually being emotional on this, but it's so touching that I can't just hold it. I just have to speak. And I think it's very important for us also to know that we can't just sit down. Those of us sitting down looking at this situation, kuna ganin bai shafe ku, wallahi ya shafe ku. Dan Allah ku tashi. We have to find solutions to the problems in the north because already we're going down like we know. So why can't we just decide to solve some of these problems? Me differences ina zai kai mu? Where is it taking us to? Destructions every day? The younger generation are hoping and wishing that they can have an atmosphere where they can fix these problems and see how our economy can be revived. And yet the elders are there just fighting just because people are seeking for opportunities just to go and steal. We're seeing how this government is exposed so much that what is going on, we're distracted with the issue of insecurity, but the destruction is still going on, wrecking the economy, stealing every bit of kobo that comes their way. So please, let us fix ourselves. Dan Allah, 'yan Kaduna, kar ku ba mu kunya. I think elders, what is happening? What is happening? Ina manyan suke? So touching, honestly. It's sad. But please, I'm calling on elders to do something. Please, Kaduna should be the center where the North, if we are to fix Arewa, we have to go to Kaduna. If we're talking of commerce, we have to go to Kano. Please, please, I beg us in the name of God that we worship. Let us find solutions in the north. Elders, wherever you are, dan Allah manyan Arewa. Excuse me, na san mu ma yanzu mun zama manyan Arewa.
Na sani, amma dan Allah, waɗanda suka har yanzu muna zuwa gaban su mu tsuguna mu gaishe su, dan Allah kar ku yi ƙasa a gwiwa, ku yi haƙuri, ku tashi mu ga ya za mu yi, mu je mu zauna, ku kira mu, mu zo mu zauna da ku, a ce to za a zauna a warware matsaloli saboda ci gaba. Dan Allah ku dubi fa haɗari da yake kanmu fa. Akwai wani babban haɗari da yake jiran mu. Wallahi idan wani abu zai faru yau a ƙasar nan, wallahi tallahi mutanen nan za su raba ƙasar nan. In aka raba ƙasar nan kuma, abinda za a yi mana, cin fuska ko cin kashi da za a mana, wallahi tallahi sai mu yi da na sani. Dan Allah manyan Arewa, ku tashi ku kira mu, ni am ready. Idan kuma akwai ƙungiyar da ta shirya cewa tana neman manyan Arewa, ku zo ku kira mu, za mu zaga duk inda za mu je mu ga irin sulhu da za a yi saboda a ce ƙasar nan, yankin mu ta zauna lafiya. Kada mu zo mu wayi gari muna ji muna gani a da yankin nan ya zama kaman yanki ne wadda bama bamai ne kawai za a zo a yi sassakan mana, ko kuma drones, irin jiragen nan marasa matuƙa, a je ana ɗauko bama bamai ana jefa ko ina. Mun zama kaman Somalia, ko kuma mun zama kaman wasu Sudan, ko mun zama kaman wani abu. Dan Allah, dan Allah, iyaye ku taso ku kira mu, za mu zo mu zauna. Wallahi za mu ba da shawarwari, kuma za mu ba da ƙarfin mu da duk ƙaramin basira da ilimi da Allah ya ba mu daidai gwargwado. Wallahi we give it, mu ga cewa an yi fixing Arewa. Dan Allah muna roƙo, wannan ni roƙo ne da na samu dama zan yi. Duk wanda wannan bidiyo ya kai gaban shi, in dai babba ne, da Allah wallahi a neme ni, Ibrahim Garba Wala, mutumin Gombe. Ina nan kan social media every time, a shirye nake in taso takanas ta Kano in zo in zauna mu ga cewa wani irin gyara za mu yi, wani inda za ku aike mu, ku aike mu, mu je sako. Dan Allah ba, we need to fix the north. So matsaloli irin na abin nan na Kaduna, da Allah a warware. Matsaloli irin ta Kano ta siyasa, duk a warware, a gyara. Dan Allah, in an gyara, ba wai a gyara saboda wasu kalilan ba, a gyara saboda al'umma, saboda tabbat samar da shugabanci da ya kamata. Wallahi Arewa muna da abin da za mu iya ciyar da ma Afirka gaba ɗaya, ba ma Najeriya kaɗai ba. To dan Allah, amma sai mun samu haɗin kai, an zauna lafiya. Na gode, ina ji a nan zan tsaya. Thank you very much for your time. I remain Ibrahim Garba Wala. Allah ya taimaki Najeriya, Allah ya taimaki Arewa. Masha Allah.